أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Don girman Alƙur'ani, ɗan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun manyan kuɗaɗe na ban mamaki da yardan Allah. Insha Allah wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Yalla kasuwanci kake, ko kana kowace irin sana'a kake, ko kana aikin hannu, ko ya kasance kana wato har aiki na kwangiloli, karɓar kwangiloli, insha Allah idan ka yi wannan sirrin zaka samu alkhairai da yawa. Zaka yi ta samun manyan-manyan kuɗaɗe bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai, wannan sirrin ana so ka aikata shi ranar Alhamis. Ranar Alhamis ake so ka yi wannan sirrin. Ina fata an gane. Na'am. Kamar misali ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10, tsakanin wannan lokacin shine zaka aiwatar da wannan aiki. Insha Allah buƙatar ka zai biya bi iznillahi ta'ala. Na'am. A farko dai ana rubuta Suratul Nasr, wato iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Ana rubuta kafa uku. Idan aka rubuta wannan kafa uku, sai a wanke shi a cikin, wato a wanke shi a cikin ƙwarya, amma ƙwaryar wanda ba shi da zane, a cikin ƙwarya mara zane, a ciki za a wanke wannan rubutun. Idan aka wanke wannan rubutun, kamar wannan lokacin da na faɗa din, ƙarfe 9 ranar Alhamis na dare, na'am, sai ka sami akwai wani turaren da aka ce masa bakaɗisu, bakaɗisu kuma da bakaƙisu, bakaɗisu kuma da baƙaƙisu. Wannan turaruka guda biyun shine zaka samu. Idan ka samu, sai ka zuba shi, ka dan tsiyaye shi a cikin wannan rubutun. Sannan sai ka ɗau babban kuɗi na ƙasarka, kamar ƙasar Najeriya 1000 kenan, inda kamar ƙasar Nijar wato 10,000 CFA, 10,000 CFA shine zaka saka a ciki. Ina fata an gane. Babbar kuɗin ƙasarka sai ka jefa shi a ciki. Sannan sai ka samu fefe, sai a rufe da shi. Idan ka rufe, sai ka yi nafila raka'a biyu. Bayan nafila raka'a biyu, sai ka yi miftahul amal, wato miftahul amal, istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Bayan haka sai ka karanta idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaban. Ana karanta kafa 111, amma sai ka fara yin 11, sannan sai ka fara yin 100. Idan ka gama, sai ka yi salati annabi kafa 100, sai ka ɗaga hannu, sai ka yi addu'a. Wannan rubutun sai ka sha.
Idan ka sha wannan rubutun, in dai akwai wanda zaka iya yi wa sadaka da wannan 1000 da daddaren, sai ka je ka yi sadaka da wannan 1000. Ina fata an gane, wato 1000 da ka sa shi a cikin rubutun, sai ka je ka yi sadaka da shi. Amma in dai babu wanda zaka ba da daddaren, sai ka bari washe gari kenan, sai ka ɗau wannan 1000, sai ka je ka yi sadaka ga mabukaci wanda ka san yana cikin buƙata, shine zaka bawa. Insha Allahu, idan ka yi wannan aikin, zaka ga alkhairai manya-manyan da zai biyo baya da yardan Allah. Wannan sirri na samun kuɗaɗe ne masu yawan gaske. Dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata shi. Allah ban ya samu dace dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tuntuɓe mu a kan WhatsApp number ɗin mu. Idan ka kira mu a waya, in ka ga ba mu ɗauka ba, ka sake jaraba anjima, zai iya kasance muna cikin aiki ne. Kuma ko haka ma ka kira mu a WhatsApp, in ka ga ba mu ɗauka ba, za ka iya ƙara laluɓa mu anjima, za mu ɗaga insha Allah. Amma idan ka tura sako a kan WhatsApp, zai iya kasance ba za mu samu duba saƙon da wuri ba. Don haka ka kira, in dai bayanin da za mu yi, in dai ya kasance na WhatsApp, sai ya ce wai to ka yi ma magana ta WhatsApp a lokacin kuma in baka amsa. Allah ban ya samu dace. Kuma za ka iya ajiye mana tambayar ka a kan comment section namu, insha Allah za mu duba kuma za mu baka amsa. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu arziki masu albarka kuma masu yawa wanda za su amfani, zai amfani mu kuma ya ƙara amfana da ya ƙara amfani musulmai da baki ɗaya dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.